Ne saka kawai shine fa abin da muka yi. Saboda haka yan uwa musulmi, gwamna wanda ya tsayar ya ce ga wani a yi shi, gwamna a addinance yana da haƙƙi. Haka ne garba Allah ya isa ya faɗi wannan. Har yanzu akan haka ake mulki a Saudiya. Ba laifi bane ba rigima idan da wani abu ne ya saba wa addini. Shin ya saba addini ya ce ayi wani? Yadda Abubakar ya ce in na bar duniya Umar ya yi, shikenan ko ba shikenan ba? In na bar duniya Umar ya yi.
Raddi ne zuwa ga wannan sakarci da Baffa Hotoro suka yi a kan Rarara. Wallahi farko yana ɗaukar Baffa Hotoro, ‘yan uwa, mutum mai hankali, mai ilimi, wanda ya san me yake. Amma tunda akan Ɗahiru Bauchi ce Ɗahiru Bauchi za masa uzuri bija na fita watunsa. Na gane dan son zuciya ne, sakari ne, zindiki ne, shashasha ne, karatu ma bai fahimta ba. To amma ne tsakanin Baffa Hotoro babu karatu. Tsakanin shi idan ya isa mu yi mubahala. Ya fito da iyalansa, fito da iyalaina mai tsinuwa akan kafircin shugabannin 'yan demokradiyya in ka isa Baffa Hotoro. Wannan kawai shi tsakanin kai, dan har abada Allah ba ka fahimci karatu ba. Wanda ya ce Ɗahiru Bauchi ma'azuru bi jahil, ai ba shi ba fahimtar karatu. Amma in ka isa Baffa Hotoro, in ka yadda abin da kuke kai shine aqidan ahlus sunna wal jama'a, ka fito, ka fito mu yi mubahala in ka isa. Sannan kun ji abin da shi Habibu ya faɗa. Ni Habibu da ina maka kallon mai hankali, amma yanzu gaskiya na fara ganin Baffa Hotoro ya fara ibanka. Haba Habibu, in ba rashin hankali ba Habibu, in ba zalunci ba, ya za ka yi tashbihin Abubakar da Umar da gwamnan Gombe? Dan Allah, wani zalunci ne wannan. Abubakar da Umar fa da littafin Allah suka jagorantar mutane, suka yi jihadi, suka ɗaukaka addini, khalifofin manzon Allah. Shi ko ne khalifan luga ne, bai hawa kujerar Habibu sai ya rantsuwa cewa da Kur'ani zai kare demokradiyya, zai kare constitution, kuma sai ya yarda cewa constitution ya fi kowace doka, kuma sai ya wa sanda sujjada da ruku'u, sai ya ma sanda ruku'u Habibu. Amma ka zo ka ce kana tashbihin su, ka ce wai irin shugabannin musulunci ne, wai biyan da za a musu su za a musu. Shi yasa wallahi duk Najeriya ba wanda ya fata-fata da wannan jahilcin aƙidar madakhilanci inda ta Idris. Allah ya matsa bakin shi shi ma. Kowa ji bidiyon a zan samu ku saurara ku jin da ya faɗa kafircin su.
Amma in ba azzalumi ba, ya za ka yi shugabannin demokuraɗiyya ka zo kana muƙaran su da khalifofi, wanda duk hadisai suka suna magana kan khalifofi ne na musulunci, ka zo kana ƙaranin waɗannan 'yan iska azzalumai, 'yan luwaɗi, maciya riba, masu sujjada masanda, ko ba su bane? Masu halatta lesbiya, masu halatta maɗigo, gay, suka halatta luwaɗi, duk su ne. Abinda ma kuka ce musuluncin ya haramta zanga-zangan, su suka ce halal ne. To lokacin da suka halatta haram, su ne matsayin su a wurinku? Kafirai ne? Ai wanda ya halatta haram kafiri ne. Da bakin ku kaga kuma kafirai ne, tunda kun ce demokradiyya haramun ne, to su a wurin su halal ce, su a wurin su halal ce. Zanga-zanga da kuka ce haramun ne, su a wurin su halal ne. To wanda ya halatta haram a musulunci ne, me hukuncinsa? Ijma'ar ku gaya mana, jahilan banza marasa mutunci, ku gaya mana, ku ba mu amsa. Wanda ya halatta haram, me hukuncinsa? O ku gaya mana, wanda ya halatta haram, me hukuncinsa? Riban nan da ta zama haramun, billahi lillahi, wajen 'yan siyasa na halal ne riba. Sai sa duk wani bashi da gwamnati ta baka akwai riba. Su ba sa ma tunanin haramun ne, halal ne ma. To shin wanda ya halatta haram, me hukuncinsa? Wanda ya halatta haram, me hukuncinsa? Ijma'an, gaya mana me.
Sai haka Habibu, wannan kuskure ka gyara da Allah. Wannan ba addinin musulunci ba ne, addini kuma ba abun wasa ba ne.